Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwana yan Najeriya, ina muku fata alheri. Sako na zuwa gare ku al'ummar Najeriya, maza da mata, yare da mayya, dukan ku yan arewa, musamman da ku yan arewa, kuna dai aka ta gallata ma azaba. Kuna kuka ɗanɗana ku da ku. Eh, azaba ta rana daban, ta dare daban. Ga matsalar tsaro, yannan ga yiwuwa, ga talauci. Ba a bar ku da talaucin da ya mace kuma har kuma ba a bar ku kuma da akuya ɗanɗana ku da kuma. Wannan ba gaskiya na ba. Wagga siyasa ta wangal zamani da aka yi, wallahi babu adalci cikin siyasa. Ba a cewa duka 'yan siyasa cikin su a'a babu adalai, akwai adalai, akwai masu nufin guri na alheri wanda in sun samu iko suna iya su ka tsaro ko su taimaka ma ƙasa. Akwai su, ba a gabiya duka a ce 'yan siyasa duka duka ɗai. Da in ka ce duka, to gaskiya ba kai musu adalci ba. Don waɗansu kam wasu in sun samu iko suna iya su ka tsaro ko su ka zaman lafiya ciki da Allah ya taimaka. To mafi yawa siyasa yanzu, to annan masu faɗin gaskiya wanda aka tambaye sun ka hau tsaro za su kawo. To saboda muna hucci da 'yan siyasa da gulmarsu, to wa'annan ba a barin su su hau siyasa, su hau iko. An san duk ba za a yi a kauda su, an sani masu gyaran ƙasa duk an so za a yi a kauda su. To sako na zuwa gare ku, kuma na ji daɗi da kun kai zancen murna wai samun incin kan Najeriya shekara nawa na nawa na kun kan ku goyon bayan na ji daɗi, ko ni ina goyon bayan ku, ina goyon wannan baya. Kuma dangance da na arewa, wallahi yan arewa ta tsaye da kanun ku, ta tsaye da kanun ku, ko ku zanga zanga ba ku shigo cikin abin gashin sada zumunta, tashoshin ganga sun da sada zumunta na social video dukan su da YouTube, ku nuna goyon bayan ku, ku nuna kukan ku, nuna goyon bayan ku da dukan ku gama kan ku goyon bayan wannan abu da aka yi mutane, wallahi ba harkar gaskiya ta ba. Kaga iko dai su yi kamar ba ana kashe mutane kamar babu ruwansu. Yau a dangance a ce cikin Najeriya 200,000 na sojoji, a ce babu tsaro Najeriya, ina amfani wannan sojoji? To saƙo na zuwa gare ku 'yan Najeriya, wallahi muhimmin ma ku 'yan arewa, wallahi tun da Allah sa kun ka gano, wallahi in ba ku hankali ba ana muku ɗauki daɗe wanda shi na ganin wai abu bai kai inda shi ba. Har wanda shi ganin shi jin daɗi, na rinki da Allah idan kun ka sa wasa, billahi allazi na rantsa da kai da ka ganin kai abu bai kai gare ka, wallahi wata sahiya sai ka kuka da hawayenka. Wai kana ji wai kana ganin kai abu bai kai gare ka ba, wai kai kunna oshin ba ku nuna ba ku to ku nuna kanku da abin da aka yi mutane ba. Wallahi kai da ka gani abu bai kai gare ka ba, wallahi wata sahiya in kun ka sa wurgi, na rinki da Allah arewa duka da ku jin daɗin zaman ta. Kai mai jin daɗi ka ganin ka jin daɗi, wallahi wata sahiya wallahi jin daɗin naka sai ya bace. Dan abin da rahina shi lallabi na shi kasan da wata sosha. Allah ba ka tsammani idan ba a tara ba, wallahi wata sahiya ka ji ku abin nan zai yi girma inda aka tsammani nan na shi, to wata na zai yi wa shi sai ai ya tsaki arewa buhu hankali ba. Amma na ji daɗi da kun gano kuna nuna kukan kuna nuna kuma ku haɗin kai, kuma muhimmin dai haɗin kai, ana son haɗin kai. Idan kaga babu haɗin kai, to wallahi akwai matsala. Shi ka sa a cuta muku. Daga wawaye cikin ku, akwai wawaye cikin ku, akwai waɗanda suka gane cikin ku 'yan arewa. Ba mu aiki da wawaye cikin ku. Eh, tunda dai yau menene wawaye? Duk waɗanda suka gani ana abubuwa na cikin duniya dangance waɗanda suka zanna ci gaba. Bacin su kawo mutane ta barga cikin waɗansu cikin ku daga cikin kwaye kamar su ire-iren su ɗan balshi kumanda. Daga wasu da akwai sojoji 200,000 cikin Najeriya, kuma 200,000 cin gaban ga umarnin su. Da ɗan balshi kumanda yau inda sun ba da shawara sun ce suna 'yan siyasa, sun ba da shawara sun ce aka 50,000 a aji suna yankin Zamfara da yankin wajen Sokoto, inda dai aka je taɓar gazar duk inda 'yan ta'adda suke. Tun da yanzu Najeriya ƙasa abin da aka yi, kaga Bello Turji na ba da umarni, Dogo Gide na ba da umarni, dukan su dai kada su ɓaleri, dukan su wajen ƙasa biyar a cikin Najeriya an raba ta kashi ga 'yan fafara wajen kashi shidda ko biyar an ka raba ta, kowa shi na ba da umarni. To ina na zaman lafiya shi kuma da sunan akwai 'yan siyasa, kuma akwai hari, kuma akwai iko. To su ɗan barci kuma da sojojin ga 200,000 ga da Allah da annabi a ɗauki 60,000 ko 100,000 a kasu da Allah yankin Zamfara a yi su.
In ana yi tsakanin da Allah, an ci ayi dan talakawa, wallahi ba dan talakawa na ku ikon ba. Kuna yi dan turawa da kujerun saboda bajin kumanda. Ba tsakanin da Allah kuka ikon da kuwa tsakanin da ikon da sojojin da a cikin Najeriya. Wallahi duk da dangance da 'yan sanda da wani iri, wallahi inda matsala take an ka fasa su. Wallahi na riƙe Allah duk inda ɗan ta'adda shi kullum, kuma ɗan ta'adda an san inda suke, an san su, an san ko su waye. Sai ƙarya kawai, amma za ku gane, wallahi za ku gane. Kuke sha ce yau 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 da gobe kuna tudda jinin jama'a. Wanda ba su talaka bawan Allah ba ku ba su ba, kuma kuna kashe su. Ga yiwuwa ga wahala ta kishuwa ana halaka su, kuma ga matakin da za a ɗauka, an sa akwai matakin da za a kuma ba ɗauke shi. Wallahi amana insha Allah, insha Allah, wallahi sai kun ga amana Allah su sai kun ga sakamakon ku. Shugabanni ne wanda da masu ruwa tsaki wanda sun kasan lalle suna da iya su ɗauki hanyar da za su magance wannan abu su ba. Wallahi da ikon Allah, bi izinin Allah sai kun ga sakamakon ku in Allah su ba da jimawa ba, insha Allah za ku ga sakamakon ku in Allah su. Allah sai ya ɗiba mutane hakkin su bayan Allah ya ɗora muku shugabanci, kuma Allah ya ɗora muku da ruwan na ku tsare jama'a. Sai ran zaɓe nan ku zan ku ce kuna son jama'a, da kun ga an ka zaɓe ku dan nan ku ta haɗa kai da turawa kawai kuna ana karkashe mutane. Ba dai ku haɗa kanku da Faransa ba, ba dai shugaban ku ya haɗa kai ne da makurun ba, makuruna. To wallahi ƙasar ku babu zaman lafiya tun farko dai, tun daga lokacin yan Boko Haram, ita dai Faransa ita ta hana ku jin daɗi cikin Najeriya. Ba dai ku haɗa kanku da ita ba. To in Allah sunna na faɗa ku zaman lafiya abu ba ku cikin Najeriya in dai akwai Faransa cikin tuku. Ba dai mu shugaban ku ai na ji da an ku zo taron ga da an ku zo na majalisar ɗinkin duniya. Kowa ya taho ko bai taho, muna nan tsaye shi abu bai taho ba ƙasar Najeriya ya tsaya kun dubo shi. Wato na shaɗa kai kenan da shaɗa kai da turawa Afirka kenan a taimaka Afirka abinda bai kamata. To in ba haka misa kowa ya zo taro ya koma shi abu bai koma. To wannan abu ku bincike shi. Zaman da ya yi can lalle zato ko da shi ka san gaskiya haramun nan. Zaman da ya zo wurin taron nan wallahi ku binciki irin zuwan da ya yi, an kai kwanaki ba a gane shi ba, a sai inda shi ba, ana ta mashi kuma bai kuma wannan shi ma ku bincikai. Ku binciki wannan zama, kun ga tetan da ya yi shuru babu abin da haɗa kai ko Faransa na zo yi wanga zama wallahi bai haɗo alheri ba in dai kun ka bincika, in dai ba Allah ya gyara ba, zato na nika ko da shi ka san gaskiya haramun nan. Kun gane shi na shugabannin naku ba haɗa kai da Faransa ba. Ba ku labari wannan shugabanci wallahi idan an kabar shugaba da yi ne nan faɗa muku in bai ci a ta hasarar rayuka don ga abin da za a yi. Wannan iko na nan na Najeriya wallahi in ba ku ɗauki mataki ba kaji an kan mu ɗauki ɗaiɗai na kuna wallahi in ba ku alkari ba inda ba ku tama abin nan shi zo sai ya zo. Abin da zan ga muku kenan. Kuma 'yan arewa wallahi ku tashi tsaye da kanku, ba a zama ana kishin ku kamar kaji, ana yankan ku kamar raguna, ana yankan ku kamar dabba, sai ku ce ba ku da 'yancin kanku. Eh, kuma na ji daɗin kun ce a'a ku ba da goyon baya da 'yancin kai, wani 'yancin kai za ku bida ko ku za ku da kuma goyon baya ta ku murna. To nan na shi daɗi. Cikin zaman lahiya na aka ce a ji daɗin 'yancin kai. To babu zaman lahiya. Akwai dazuzzukan da ku noma su ba a yi. Noma shi na sawa arzikin cikin ƙasa kuma shi za a yi yiwuwa daga maganin yiwuwa. To ba a yi ne to talakawa su shiga halin kakanika. Kuma wai akwai iko yau shekara 10 sha wani abu ana kashe mutane. Kuma wai akwai iko wajen dubu sojoji wajen 200,000. Ina amfani wa an sojoji. To saƙo na zuwa gare ku sojoji na Najeriya. Ba duka ba cikin ku, na san dubu da an kai cikin ku akwai cikin dama ta abba ba ku. Wallahi ku amshi ikon Najeriya, ina faɗa muku wannan Najeriya idan ba ku amshi ikon ta ba kaji. Wallahi ba ku hankali kaji ku. Allah ya tsine da tsino da aka yi muku, wallahi ba shi kawo muku alheri in ba ku da abin da shugaban ne. Allah kuma sojoji ku tashi tsaye da kanun na Najeriya. Wannan iko in ba ku hankali ba kaji ku. In dai ba ta da 'yan siyasa kuke ba. Suna ba kuɗi ga harkar gaskiya kun biye musu. In ba kuɗin da suka ba ku ba ko suka yi muku kariya ba da ku ta ku ai ku ba da tsaro ba, ba su ba ku tsaro ba ruwan ku. Ai ya kamata manyan sojoji ne suna kamata su tashi da Najeriya. Wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi ku hankali da amana. Ku hankali da amana. Ina muku fatan alheri. Haza wassalam. Allah sa dai saƙo na shi kai gare ku.
Dukan ku 'yan Najeriya, ina muku fatan alheri.
To Allah ya kyauta, Allah ya mana gamdakatar ya kuma zama mana da ƙasashenmu lami lafiya. Mai sauraro, saƙo ka saurara kenan ko kuma ce zazzafan martani daga bakin ɗaya daga cikin al'umma na jamhuriyar Nijar wanda ya turo mana wannan saƙo, kamar yadda dai muka ba da dama wajen turo mana saƙonni cikin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda dai kuke gani. Mai sauraro, kana da wani batu ko wani rahoto, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin namu kamar yadda kake gani. Ala ayyi halin dai, fatan mu dai Allah ya zauna mana da ƙasashen mu lafiya, ya kuma kawo mana ci gaba da yalwar arziki, ya kawo mana tattalin arziki, ya kawar mana da manya-manyan azzaluman shugabanninmu a duk inda suke, ya kawar mana da azzalumai a faɗin duniya ma baki ɗaya. Allah ya zauna mana da ƙasashen mu lami lafiya. To mai sauraro, wannan saƙon ka saurara kenan daga bakin ɗaya daga cikin mutane na jamhuriyar Nijar wanda a fusace kuma yake mai da martani duba ga irin halin da jamhuriyar Nijar ta shiga. Wasu daga cikin 'yan Najeriya suke ta mai da martani da nuna adawarsu dangane da halin da ake ciki da rashin jajantawa da rashin halin ko in kula, wanda wasu daga ciki, musamman ma ɗan Bilki Komanda da ya ambata, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ce a yaƙi jamhuriyar Nijar, wanda kuma hakan ba daidai ba ne. Masana da dama sun yi batu akan yaƙar jamhuriyar Nijar ɗin ba abu ne da zai haifar da ɗa mai ido ba. Haka zalika uwa ɗaya uba ɗaya bai kyautu a ce an yaƙe su ba, kamar yadda dai masana da kuma masu hankali a cikin Najeriya, kamar yadda shi ma wannan ya faɗa, mahukunta masana wanda suke da hankali da su yake magana. To Allah ya kyauta, fatan dai wannan saƙon zai je inda ya kamata da kuma inda ya dosa dai. Al'umma dai kun ji batutuwan nasa. Allah ya iya mana ya wuce mana gaba. Za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka dangane da halin da ake ciki. Fatan mu dai Allah ya shige mana gaba. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Haka zalika idan wannan shine farkon kasancewarka, za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Fatan alkhairi tare da fatan Allah ya mana gamdakatar. Bisalam, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ka daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.